Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Safir yake cewa za ki fahimta nan gaba. Amma shawara ta a gare ki shine idan kin tafi school, ki kama kanki, ki abin da ya kai ki. Kar ki biye ƙawayen banza da abokan banza. Samha, ina son ki, amma dole zan bar ki, domin kuwa kin wuce ajina. Nan ne muka tsaya, to yanzu za mu ɗora. Abba suna isowa gida suka tarar da wani tashin hankali. Hayaniya yake ji daga cikin gidan, don haka suka yi sauri suka isa cikin gida. Mama ce tsaye jingine da jikin bango, wasu yara 'yan samari aƙalla za su girme masu Safir da irin shekaru 4 zuwa 5. Salama Abba ya dawo da su daga surutan nasu, sai an biya su wayarsu. Abba ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" Ɗan saurayin ya ce, "Sace mana waya wa'innan yaran suka yi." Ya nuna Hassan da Hussein wanda suka yi tsilli-tsilli da ido. Safir ya musu wani razanannen kallo ya ce, "Ina kuka kai wayar?" Hassan ya ce, "Mu fa bamu ɗaukan musu waya ba, kawai sharri suke yi mana." Falalu ya ce, "Mu muke muku sharri ko? To bari idan 'yan sanda sun zo za ku gane sharri muke yi muku." Abba ya ce, "Dakata, maganar ai bata kai haka ba, nawa ne wayar ku?" Falalu ya ce, 10,000 muka saye ta. Alhaji ya ciro kuɗin ya basu. Falalu ya ce, "Yara, Allah ya ƙwace ku, da kun san kun ɗauki wayar mu." Hassan ya harare shi. Safir ya ce, "Halin da kuka koma yi kenan ko?" Hussein ya ce, "Mu fa ba mu san wayar su ba ne, shi yasa muka ɗauka." Sam'an ya ce, "To ina kuka kai wayar?" Hassan ya ce, "Mun sayar mun sayi gwanjo, yana shago." Abba ya ce, "Duk ku zauna mu yi magana." Abba ya zaunar da Zinat kusa da shi, ya kalli Mama da alamar tuhuma wacce duk hankalinta ba a jikinta yake ba. Tunda take a rayuwarta bata taɓa barin tunanin akwai yaranta da za su iya ɗaukar abin da ba nasu ba, amma sai gashi tun kan aje ko ina. Hawaye zafafa suka gangaro mata a kunci. Ta yi saurin gogewa. Abba ya kula da hakan, don haka ya ce, "Ki share hawayenki, addu'a shine abin yi ba kuka ba." Abba ya yi gyaran murya ya soma magana. "Wato a gaskiya maman yara, ban ji daɗin abin da kika yi ba. A ce Zinat ta sami irin wannan accident ɗin kika kasa sanar da ni? Kenan baki ɗauka mun zama ɗaya ba ko? Ba zan ɓoye miki ba. Ban ji daɗin hakan ba, ko kaɗan. Don haka insha Allah zan ɗauki Zinat na je a yi mata aiki a ƙasar waje don ta samu lafiya." Mama hawaye shar-shar, dama ba wuyar kuka gare ta ba. Alhaji ya ce, "Ki bar kuka, wannan haƙƙina ne, idan ina da shi ban taimaka ma marasa shi ba, dukiyata ma ba za ta zama mai albarka ba. Sannan ku yaran nan," ya nuna Hassan da Hussein ya sa, "me yasa kuka je kuka ɗauki wayar mutane kun san ba naku ba ne? Ku sani fa ɗaukar wani abu ba naku ba, ba mai kyau ba ne. Me ya kai ku har kuka ɗauki waya? Na tabbata mahaifiyarku ba za ta koya muku wannan halin ba." Hassan ya ce, "Abba, wallahi kaya muke son saya, shi yasa da naga sun ajiye muka ɗauke muka siyar." Abba ya ce, "Na ji, wannan shine na farko kuma ya zama na ƙarshe." Abba ya tambayi Safir menene damuwarsa. Safir ya ce, "Abba, ba komai." Abba ya ce, "Kar ka ɓoye min komai, ka sanar da ni don ni mahaifinka ne." Sam'an ya ce, "Abba, rabu da shi, ya cika wutan ciki. Rannan fa yake ce min damuwar shi yanzu mu haɗa kuɗin exam, tunda samun mock exam sai an shirya, shine yanzu yake cewa babu komai." Abba ya yi murmushi ya ce, "Kar ku damu. Zan je na biya muku, Allah dai ya muku albarka." Sam'an ya kalli Mama ya ce, "Mamanmu, dan Allah ki bar wannan tunani, kin san fa ba ma son ganin ki a haka, in dai su Hassan ne insha Allah ba za su sake ba wani abu ba, ki bar mana doka a hannunmu." Mama ta ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ta ce, "Shikenan." Sam'an ya ce, "Abba, yaushe za ka wuce ne?" Abba ya ce, "Ai ni yanzu da kuke gani daga nan sai Indiya."
Inda za a yi ma Zinat aiki, daga ni sai ita za mu tafi. Mama ta ce, Alhaji mun gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa a yi komai a sa'a. Abba ya ce wannan shine addu'a mai kyau. Da zai tafi ya sa aka ciro kayan abincin da ke motar shi. Mama ta ce hada wahala haka, mun gode, Allah ya saka da alheri. Abba ya ce amin. Ya riƙe hannun Zinat suka fita. Kai tsaye ya nufi airport da ita, dama yana da biza nashi already. To fa, wato idan aka ce kana da maƙiyi dole sai ka hana kanka bacci, ka duƙufa da addu'a. Saboda duk wani abin da ke gudana tun daga zuwan Abba har tafiyarsu, an sanar ma Umman Sam'an. Don haka Umman Sam'an ta dinga damun Abba da kira, gashi ya ƙi ɗauka. Daidai lokacin da jirgin su ya kusa tashi, minti 15 jirgin zai tashi, saƙon Umma ya shigo wayar shi. Kamar ba zai duba ba, amma sai wani zuciyar ta ce mishi duba. Ganin abin da ke cikin saƙon ya matuƙar ɗaga mishi hankali, sai dai ya rasa yadda zai yi da Zinat. Dole ne ya yi tafiya zuwa Abuja yanzu yanzu. Don haka ya ƙarasa gida. Saƙon da ya gani ya bambanta da abin da ya zo ya gani a gidan. Ranshi ya yi masifar ɓaci a yadda ya ga Shafa da Shamsiya da Sholi suke sun sha wankansu suna zaune suna kallo, ba su ma san abin da yake tafiya ba. Don haka ya tambaye su ina ummansu. Shamsiya ta ce tana ɗaki, yanzu ta shiga. Shamsiya ganin wadda Abba ke riƙe da ita ya sa ta ƙwalla ihu. Ita kanta Zinat sai da ta tsorata, haka ma Sholi. Juyowan da za ta yi suka yi ido huɗu da Zinat, har sai da ta kusan suma. Sholi ta zabura da gudu har tana zamewa za ta faɗi. Ta nufi sashen Umma ta same ta tana waya. Ganin yanayin da Zinat ta shigo ya sa Umma katse wayar ta rungume ‘yarta. Tana tambayar ta me ya same ta. Sholi tana ta nuna mata ƙofa da yatsa. Ganin mai shigowar ya sa Umma ƙirjinta ya ba da ras, amma kuma sai ta dake. Ko da ta ga Zinat hankalinta bai tashi ba, domin an riga an tura mata hotonta tun a WhatsApp. Wani mugun kallo ta wurga mata wanda sai da cikin hanjinta suka kaɗa. Abba ya nuna ta da yatsa ya ce, abin da kika yi kin kyauta kenan? Ashe za ki iya yi ma yaranki da kika haifa a cikin ki mugun fata ki ce ‘yan biyu da Sholi mata? Da Sholi mota ta take su, shin kin yi ma kanki adalci? Umma tana taunar shingom ta ce, na faɗa ne domin na ga ko kana ƙaunar yaran da ka haifa, amma na gane kana ƙaunar su tunda har ka iya fasa ƙudurinka na fita da wannan ‘yar matsiyatar waje. Abba cikin takaici yake magana. Ki kiyayi duniya, don na san zuciya ba abin da zai ƙare ki da shi matuƙar kika dawwama a haka. Yanzu baki tunanin cewa wannan yarinyar idan muka taimaka mata ladan mu na gurin Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki? Umma ta wani yatsuna fuska ta ce, ladan kaɗai. Ni ai babu fatan alheri ga macen da ta mallake min gudan jini na. Abba ya ce, kullum haka kike fata. Fata na dai Allah ya shirye ki in ke ɗin mai shiryuwa ce. Ya ja hannun Zinat za su fita. Umma ta ce, da fatan dai an fasa tafiyar. Bai kula ta ba ya fice abin shi. Ko da zai fita Shamsiya ta ce, Abba wannan wace ce? Abba ya ce, ƙanwar ku Zinat ce, ta samu ƙuna. Shamsiya ta ce, Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya. Abba ka taimaka mata mana a kai ta waje. Kamar daga sama suka ji muryar Umma tana cewa, to marar zuciya, ke ɗin ai sai ki taimaka mata. Wallahi matuƙar ina raye wannan yarinya ba za ta taɓa komawa asalin halittarta ba. Abba ya ce, idan ke ce mahaliccinta ko? Umma ta ce, shikenan za kuwa ku gani. Ya bar falon abinsa. Washe gari da asuba Abba ya yi shirin tafiya da Zinat Indiya. Cikin sa'a Allah ya sauke su lafiya, gurin amintaccen likitan shi ya nufa. Inda Dr. Kumar ya sada shi da wannan babban likita wanda zai yi mata aiki. Likitan da Dr. Kumar ya haɗa su yana ganin Zinat ya tabbatar da insha Allah za ta samu lafiya. Sai dai dole wani halittar nata zai canza. Aikin zai ɗauki tsawon sati ɗaya. Tun tafiyarsa Abba, Umma ta soma saƙe-saƙen yadda za ta dagula al'amarin, domin kuwa ba ta ƙaunar Zinat ta samu lafiya ko kaɗan. Wata aminiyarta ta samu da maganar, dama an haɗu ne an dace ita da aminiyarta domin kuwa mugun halinsu ɗaya, don haka aminiyarta ta bata muguwar shawara Akan su tafi gurin boka. Umma jin an ambaci boka sai da zufa ya tsatstsafo mata ta ce, Hajiya Ladi, boka fa kika ce? Hajiya Ladi ta ce, ƙwarai ma da gaske, domin kuwa kin san likitocin Indiya ba sa wasa akan aikinsu. Umma ta ce, haka ne, amma ya kike ganin boka zai hana aikin yiwuwa? Hajiya Ladi ta yi murmushin 'yan duniya ta ce, ke dai mu je, ai nasa aikatawa ko ma yaya ne, ke dai burinki ya cika. Kawai. Umma ta ce, haka ne. Alhamdulillah, bayan kwana 3 da tafiyarsu, Zinat tana cikin wani mashin wanda yake ƙoƙarin satin ɗin ainihin kalan fatarta. Umma da ƙawarta durƙushe a gaban wani ɗan tsubbu mai buga ƙasa. Malamin ya ce, mai ya kawo ku? Hajiya Ladi ta yi mishi bayani abin da yake tafe da su. Malamin ya yi dariya ya ce, a wannan ba abin damuwa ba ne, aikin mai sauƙi ne. Kika ce yanzu yarinyar haka suna can ƙasar Indiya da mai gidanki ko? Umma ta ce, eh haka ne. Malamin ya ɗauko ƙasar shi da yake duba, ya soma wasu rubuce-rubuce da baƙin Arabic. Can ya buga ƙasar ya sa dariya ya ce da Umma, matso kusa ki gani. Umma ta matso, ya ɗauko wani ƙwarya mai ɗauke da ruwa ya shafa hannayen shi a kai. Mai za ta gani? Hoton Zinat ne a cikin wannan ruwa yana juya ta. Umma ta ce, wannan ita ce fa yarinyar, don Allah malam ka yi ƙoƙari ganin wannan aikin bai yiwu ba. Malam ya ce, ai kin zo inda za a share miki hawaye, sai dai kafin na fara aiki ina buƙatar 250,000. Kuma muna buƙatar kaza wacce ta shekara 5, mahaukaciyar wadda 'ya'yanta ba za su zama. Umma ta ce, to fa a ina zan samu wannan kazar? Malamin ya ce, kar ki damu, za ki ba da Musa yaro su nemo mana. Umma ta ce, ba damuwa, zan ba da kuɗin, ni dai fata na kar 'yar matsiyaciyar nan ta samu lafiya. Bata bar gurin ba sai da ta cake mishi kuɗin shi cif ₦320,000. Allah sarki, mama ta tuƙufa da addu'a Allah ya sa a yi aikin a sa'a. Haka ma Safir Sam'an kullum sai sun saka Zinat a cikin addu'arsu, saɓanin 'yan biyu, wanda su sun ma manta da wata Zinat, don yanzu sun daina 'yan ɗauke-ɗauke sun koma shaye-shaye sosai. Sai dai ba sa taɓa sha a gida sai a gurin aikinsu. Likitoci suna ta fama aikinsu a kan Zinat, sai dai wani abu mai ɗaura kai shine duk wani abin da ya kamata a ce an yi wa Zinat domin komawarta asalin halittarta sun yi, amma ko kaɗan abu ya ƙi yi. Da zarar sun fara samun nasara sai aikin ya wargaje, sai an sake daga farko. Sun gwada ya fi sau 5, don haka likitan ya ba ma Abba haƙuri akan aikin ba zai yiwu ba. Abba ba ƙaramin kaɗuwa ya yi da jin maganar likita ba, don haka ya yanke shawara a ranshi wani asibitin za ya koma kuma da ke Amerika, ko za a dace. Ya yi alƙawarin ko da dukiyar shi za ta ƙare don Zinat ta samu lafiya zai ba da, don ya tabbata idan a ce ɗan da ya haifa ne ya samu wannan matsalar sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Don haka ya ɗauki aniyar taimaka ma Zinat. Amerika. Babban asibitin da ke Amurka suka sauka, nan ma sai sammakal an yi aiki kamar zai yi, abu ya ƙi yi, don haka dole ya haƙura ya fawwala ma Allah komai. Wataƙila ƙaddarar rayuwar Zinat kenan ta dawwama da wannan halittar da Allah ya sauya mata. Dole ya haƙura ya dawo. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.